الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كما ذهب إليه سيبويه.
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة أو حصل بسبب
ثانيا، العلم قد يكون آلة لغيره، أي أدرس هذا العلم لكي أستفيد منه في علم
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi tauhidi, wadda muka rufe da isharar musannif zuwa ga wata haƙiƙa mai girma wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa gare ta, wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi da imma alaihi salam sun yi ishara zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin, sun yi bayani tafsilan akan wannan haƙiƙa ɗin, wadda ma bal ba ma sun yi bayani kaɗai ba, su kaɗai ne suka yi bayanin wannan haƙiƙa ɗin bi suratin kamila, wadda dukkan sauran makarantu sun gafala daga wannan haƙiƙa ɗin. Wadda za mu ga Allama Tabataba'i cikin manya-manyan malamanmu wadda ya shahara da littafin Mizan na tafsirin Alƙur'ani mai girma, ya yi ishara zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin da kuma wannan sura ɗin da girmanta da abun da take ɗauke da shi. Wadda wannan sura ɗin tana daga cikin surori masu ban mamaki a cikin Alƙur'ani mai girma, duba zuwa ga abun da take ɗauke da shi na abun da ya shafi tauhidi. Wabittali in kana neman tauhidi, yayin da ka samu Suratul Ikhlas ka ƙura tauhidi. Ta yadda za mu ga cewa wannan sura ɗin ga su dai ayoyi ne gajeru, suran ‘yar ƙarama, amma kuma za mu ga dukkan wani marahil, dukkan wasu maratib na tauhidi ta haɗe a cikinta. Kama tun daga tauhidin zat har zuwa tauhidin sifat, tauhidul af'al. Duka wannan sura ɗin ta ƙunshe, ta cike, ta yi bayani akan su baki ɗaya. Wanda za mu zo mu karanta ruwayan da aka karɓo daga Imam Zainul Abidin alaihi salatu wassalam, wanda yake bayani akan wannan haƙiƙa. Wanda wannan sura ɗin Allah maɗaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Anan a wannan aya ɗin Allah maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga wata haƙiƙa mai girma daga cikin haƙa'iq da tauhidi ke ɗauke da shi, shine Allah maɗaukakin sarki a wannan aya ɗin ya yi ishara zuwa ga tauhidul ahadiyya. Ma'ana ayan nan tana gaya mana cewa to fa ku sani Allah maɗaukakin sarki shi ɗaya ne, ahadun, tauhidul ahadiyya, bi ma'ana ɗaya ne da ba shi da ɓangarori. Bayan mun san cewa ɗaya ne da ba shi da tamka, ba shi da abokin tarayya, ɗaya ne, to ba ma wannan kaɗai ba, la, ɗaya ne da ba shi da ɓangarori. Wannan kenan. Don haka kenan ayan farko cikin Suratul Ikhlas ta yi nuni zuwa ga tauhidul ahadiyya. Don haka tauhidi ne a maƙamin zati. Don haka kenan in kana neman tauhidu zat, kana zuwa cikin ayan farko na Suratul Ikhlas ka samu tauhidul zat. Sannan sai aya na biyu da Allah maɗaukakin sarki yake cewa Allahu Samad. Wannan aya ɗin aya ce da ta ƙunshi tauhidul af'al. Wadda a wannan aya ɗin me ake nufi da as-samad? Shine wadda ake cewa sayyid, wadda ake duk wata buƙata ana komawa ne zuwa gare shi akan wannan buƙata ɗin. Ma'ana abun nufi da buƙata, yayin da duk ake da duk wata buƙata kowace iri ce, ana nufin Allah, ana komawa zuwa ga Allah ne akan wannan buƙata ɗin. To kaga kenan wannan tauhidi ne na Allah maɗaukakin sarki a makamin ayyuka. Dan haka kenan kaga za mu ga aya ta farko ta yi magana akan tauhidul zat, aya ta biyu ta yi magana akan tauhidul af'al. Kamar yadda muka sani muna da as-sifatu thubutiyya cikin sifatul kamaliyya da muke da su, sannan kuma wadda a cikin su ne muke da sifatul kamaliyya, muna da azzatiyya, muna da sifat ɗin da suke
Al-idafiyya, wanda mun yi magana a kansu. Sannan muna da kuma as-sifatu salbiyya a ɗaya ɓangaren, wadda sifofin da ake korewa haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, wadda shine wannan ayoyin da za su zo na gaba sun yi nuni zuwa ga abun da ya shafi sifatu salbiya na Allah maɗaukakin sarki, inda ayan ta kasance tana cewa lam yalid wa lam yulad, bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki ba wani abun da ya yi tajazzu'i daga gare shi, bai haifa ba, bi ma'ana ba a samu wani abu ya fita daga gare shi ba, daga kowane irin fita, daga kowane irin ɓamɓara, daga kowane irin gutsura kake ka sawwara a kwakwalwanka, ba wani abun da ya fita daga Allah maɗaukakin sarki da za a ce wani ɓangare ne nasa ta fiskacin ɗa, dangi da duk wani abun da ya shafi wannan. Sannan kuma walam yulad, bi ma'ana shi ba juz'i ba ne, ma'ana bai yi tajazzu'i daga wani wata haƙiƙa ba, la. Kamar yadda za mu ga cewa mutum yakan iya zama uba, ma'ana yana da ɗa kenan, don haka wannan ɗan ɗa ne nasa, ɗan yana komawa ne zuwa gare shi. To amma kuma za mu ga mutum yana iya zama kuma ɗa, bai ma'ana ya fito ne wani ɓangare ne na wani. Don haka da kowane irin mafhumi, da kowane irin sifa, da kowace irin haƙiƙa ka ƙaddara, to Allah maɗaukakin sarki bai fito daga wani abu ba, sannan shi ma wani abu fito daga gare shi ba, ta fuskacin bai haifa ba kuma shi ma ba a haife shi ba. Haka za mu ga cewa wannan suran gaba ɗaya sura ce, shi yasa ma ake ce mata suratul ikhlas, saboda sura ce da ta ƙunshi dukkan maratib da marahil na tauhidi da muke da su. Zai tunda sifatul kamaliyya, sifatul thubutiyya, mun gani tauhidin zati yana ciki, sannan as-sifatu salbiyya su ma suna ciki. Haka wannan shine ita ce mas'ala ta farko da za mu yi ishara zuwa gare ta. Sannan kuma za mu ga cewa abun da ya rage mana shine mu tafi zuwa ga ibaran musannif, wadda mun gani a baya musannif ya yi magana akan abun da ya shafi wasu ɓangarori na musulmi, wadda mun yi bayani akan ra'ayoyi da kuma mahanga na su waɗannan makarantu ɗin. Don haka ba abun da ya rage mana face mu je mu ga me za mu samu a cikin ibarorin musannif dangane da su waɗannan makarantu ɗin. Inda ya fara da cewa na'am, wadda yana mana magana ne akan tauhidi da yadda kuma sauran makarantun musulmai suke kallon tauhidi ɗin, wadda yake cewa wala yanqadhi al'ajab, ma'ana mamaki ba zai yanke ba, ba zai ƙare ba daga wasu mutane. Waɗannan mutanen wanda mun yi bayani akan su a baya, wadda mun faɗi cewa muna da makarantu uku, wasu suna ganin cewa Allah madaukakin sarki ba shi da sifa, dukkan sifofin Allah suna komawa ne zuwa ga babu, ana kore masa sifofi ne gaba ɗaya, ba shi da sifa. Wasu kuma suke ganin cewa la, yana da sifofi, sifofin ma za'ida ne, ƙari ne akan zati, don haka kenan muna da zati muna da sifa. Wannan su kuma ra'ayinsu kenan, wadda muka ga makaranta ta gaskiya, makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi alladhi la yantiqu anil hawa ya dora su akai, shine sifa da zati haƙiƙa ce guda ɗaya, ba wani abu muna da sunansa sifa a gefe da zati a gefe, la. Kamar yadda za mu zo mu ga maganan Imamul Muwahhidin Ali ibn Abi Talib alaihi salam akan dangane da abin da ya shafi tauhidi. Suke cewa wala yanqadhi al'ajab. Anan musannif yana so yayi magana ne da su waɗannan da suke korewa Allah madaukakin sarki sifa. Sai ke cewa wala yanqadhi al'ajab, abun mamaki ba zai kare ba, min qawli man yadhhab ila ruju'i sifati thubutiyya ila sifati salbiyya. Abun mamaki ba zai kare ba daga maganan wanda yake tafiya akan cewa, ma'ana wanda ya tafi a mahanga, a makaranta wadda a wurinsa yana ganin cewa dukkanin sifofin Allah maɗaukakin sarki suna komawa ne zuwa ga sifatu salbiyya, ma'ana a ƙarshe dai ba shi da sifofi kenan. Da haka duk wata sifa da aka tabbatar ƙarshe tana komawa ne zuwa ga kore wannan sifa ɗin daga Allah maɗaukakin sarki. Wanda yake cewa as-salbiyya, me yasa suka tafi akan wannan mahanga din na kore sifa, kowace sifa ne daga Allah, kowace sifa daga Allah madaukakin sarki? Sai yake cewa lamma azza alaihi an yafham kaifa anna sifatihi ainu dhatihi, ta yadda ya zama na cewa ya masa girma, ma'ana ya kasa fahimtan cewa ta yaya za a ce Allah madaukakin sarki shi kadai ne kuma yana da sifofi, kuma a ce sifofin da su ne zatin, ma'ana ba bambanci tsakanin sifa da zati. Ya kasa fahimtar wannan, sai ya tafi akan cewa kai ba fayi da wani sifa, kawai shikenan a rufe shafi. To shine musannif yake cewa Mamaki ba zai kare daga akan maganan musulmin da zai ce Allah madaukakin sarki ba shi da sifofi ba. Duk sifofin da ake tabbatarwa Allah madaukakin sarki suna komawa ne a ƙarshe zuwa ga kore sifa. Zaka ba shi da wata sifa, shi kadai ne kawai. Wanda musannif yake cewa anan fatakhayyala anna sifatihi athubutiyya tarji' ila salb, sai yayi takhayyulin cewa, yayi wahami, yayi tunanin cewa, yayi tsammanin cewa to dukkan sifofin da ake tabbatarwa Allah madaukakin sarki, ilimi, ƙudura, wane ne, dukkan sifofin suna komawa ne zuwa ga salbin sifa. Ma'ana ƙarshe dai dole kore su za a yi daga Allah madaukakin sarki, sai ya zama shi kaɗai ne. Wanda mun yi bayani a baya akan wannan makaranta tafsilan kenan. Da haka su suna ganin cewa Allah madaukakin sarki fa bashi da wata sifa. Da haka duk waɗannan abubuwan da ake siffanta Allah madaukakin sarki ba wai sifofinsa bane, la, kawai sai dai a ce zati ne da aikinta yayi kama da ilimi, zati ne aikinta aiki ne na ƙudura, zati ne da sauransu da sauransu. Amma ba za ka siffanta Allah madaukakin sarki da cewa mai ilimi bane ko mai ƙudura bane da sauran sifofi. Da haka su mahangansu kenan, wanda mun yi bayani akan su tafsila. Wadda anan yake cewa to waɗannan mutanen sun kasa fahimtar cewa ta ya za a yi a ce sifofin Allah su ne dai zatin Allah. Suka kasa fahimta, sai suka ce to kawai duka sifofin ana kore su ne a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Me yasa suka yi haka? Sai yake cewa liyatma'inna ila alqawli bi wahdati dhat, saboda ya samu nutsuwan cewa zatin Allah madaukakin sarki ita kadai ce. Ma'ana domin ya kiyaye tauhidi, sai ya ce to Allah ba shi da sifofi, duk wata sifa ana korewa Allah madaukakin sarki ita ce. Jayyid. Sai yake cewa wa adamu takathur, wa adamu takathuriha, kar kuma ya zama da cewa an samu takathuri a zati, bi ma'ana ana da zati, ana da, kana da Allah madaukakin sarki shi hakikaninsa kenan a ƙashin kansa, kana da kuma sifa, kana da sifan ilimi, kana da sifan ƙudura, kana da sifan rayuwa, kana da, to waɗannan sai su zama yanzu kaga an samu abubuwa da yawa kenan. To shi sai ya kasa fahimtar cewa ta ya za a yi a ce duk waɗannan abubuwan da yawan abu ɗaya ne. Ya kasa fahimta, ya ce to kawai duk waɗannan abubuwan fa kore su za a yi, ƙarshe kawai zati muke da shi, ba wani sifa. Yasa sai ke cewa saboda ya samu nutsuwan cewa zatin Allah madaukakin sarki ita kaɗai ce, sannan kuma ba ta da ɓangarori, babu yawa, ba a rasa tauhidi ba kenan. Domin ya kiyaye tauhidi shi yayi haka. Sai ke cewa fa waqa'a bima huwa aswa, sai ya zama da cewa fa waqa'a bima huwa aswa, sai ya zama da cewa ya faɗa zuwa ga abun da yafi wannan muni. Bi ma'ana yayin da ya so ya kiyaye tauhidi ta hanyar kore sifofin Allah madaukakin sarki saboda kar ya zama ya samu shirka, jayyid, ma'ana gujewa shirka, kar ya ce akwai ilimi, akwai kudura, akwai rayuwa, akwai, sai ya zama da cewa duk ya kore waɗannan, ya ce Allah kawai shi kaɗai ne. To gujewa wannan sai ya zama ya faɗa kuma zuwa ga abun da ya fi muni. Menene abun da ya fi munin? Sai yake cewa idh ja'ala dhat, sai ya sanya Allah madaukakin sarki, zatin Allah madaukakin sarki, allati hiya ainul wujud wa mahdhil wujud, wadda hakikanin samuwa shine Allah madaukakin sarki. Sai ya zama shi wannan mai ra'ayin, wannan mai maganan ya sanya Allah madaukakin sarki, ya mai da Allah madaukakin sarki, ya mai da shi wanda shi Allah madaukakin sarki shine hakikanin samuwa, shine tsantsan samuwa. Wa faqidun li kulli naqsin, shi kuma Allah madaukakin sarki baya haɗuwa da kowace naƙasa, ma'ana bayi tattare da kowace naƙasa, cikakkiya, shine kamala ta hakika. Sai yake cewa sannan wannan yana kore waɗannan abubuwan ne daga Allah madaukakin sarki. Wa wajhu imkanihi ja'alaha, ma'ana wa wajhu imkan, ba Allah madaukakin sarki ko ba shi da wata fiska cikin fiskoki da yake mumkin ne, ta ko ta ina shi wajibul wujud ne. To sai yake cewa zatin da take da irin waɗannan sifofi ɗin, wacce ita ce haƙiƙanin samuwa, ita ce tsantsan samuwa, ita ce ba ta haɗuwa da kowace naƙasa, haƙiƙanin kamala kenan, sannan kuma ko ta wace fiska ba mumkina ba ce, wajiba ce. To sai yake cewa ja'alaha ainul adam, sai ya sanya ta ita ce haƙiƙanin rashi. Saboda mene? Ka kore ilimi. To ilimi ai ba wani abu bane wara'in zati, ma'ana ilimin dai shine Allah madaukakin sarki, shine ilimin haƙiƙan ilimi, shine haƙiƙan ƙudura, shine haƙiƙan irada, shine. To yayin da ka kore su, da haka ka kore shi, da haka ya zama babu shi kenan. Wannan kenan. Shi yasa yake cewa sai yake cewa ja'alahu Ja'alaha ainul adam, ya sanya zatin Allah madaukakin sarki ita ce haƙiƙanin rashi, ya mai da ita babu kenan. Wa mahdhis salb, kuma ita ce tsantsar korewa, saboda ka kore kudura, ka kore irada, ka kore ilimi, me rage? Haka babu, shikenan. Alhali zatin Allah madaukakin sarki ita ce haƙiƙanin samuwa. Me ya kawo wannan kore-koren? Abun da ya shafi sifofin zati wadda suke a haƙiƙa ainin zati ne. Sai ke cewa wa ja'alaha wajihatu imkan, ja'alaha ainul adam wa mahdh salb, a'adana Allahu min shatahatil awham wa zallatil aqlam. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga wuce gona da iri wurin dogaro da wahami, ana dogaro da wahami da kuma ɗoruwa akan wahami da kuma kuskurewan alƙaluma. Saboda yanzu kore sifofin Allah maɗaukakin sarki waɗanda suke sifofi na haƙiƙa, sifofi na zati, sifofi na kamala, wadda ba su da bambanci da zatin Allah maɗaukakin sarki, kore Allah maɗaukakin sarki ne. Wannan kuma wanda zai kore wannan kuma yana tunanin akwai zati, to tabbas ya dogara ne da wahami. To muna fatan Allah ya tsare mu da wannan masifa ɗin. To wannan shine ɓangare na farko da makaranta na farko wadda muka ga cewa ita tana kore dukkan sifofin Allah maɗaukakin sarki. Sai kuma makaranta ta biyu ita ce wacce take ganin cewa akwai sifofi kuma akwai zati, wadda shi ma ita ma wannan makaranta ce da take kan kuskure mai girman gaske, da take kan bata. Sai ke cewa anan kama la yanqadhi al'ajab, kamar yadda mamaki baya karewa, min qawli man yadhhab ila anna sifatihi ath-thubutiyya za'ida ala dhatihi, kamar yadda abun mamaki ba zai yanke ba akan ra'ayin, domin yayin da ka ga ra'ayin, ka kalli ra'ayin wanda yake ganin cewa akwai zati kuma akwai sifa, don haka sifan nan kuma ƙari ne akan zati, ba wai hakikanin zati bane, kamar yadda mu muka tafi akai. Suke cewa wanda ya tafi akan wannan mamaki ba zai yanke ba, ba zai ƙare ba akan irin wannan ra'ayi din. Abun mamaki ne wanda mamaki mara ƙarewa. To sai ke cewa qauli man yadhhab ila anna sifatihi athbutiyya za'ida ala dhatihi faqala bi ta'addudil qudama, wadda su suka tafi akan cewa ƙudama muta'addidai ne. Saboda mene? Saboda yayin da kace Allah madaukakin sarki akwai zati, akwai ilimi, akwai ƙudura, akwai rayuwa, to yanzu ai ba zai yi ka faradanta, ba zai yi ka kaddara cewa akwai zatin Allah madaukakin sarki ba alhali ba ilimi. Ba zai yi ka kaddara cewa an yi wani lokaci akwai zatin Allah madaukakin sarki ba ƙudura ba, saboda kana lizumta masa na ƙasa, haka ya tashi daga Allah. Ba zai yi ka kaddara cewa an samu wani lokaci da akwai zatin Allah madaukakin sarki amma ba rayuwa ba. To amma kai da kace sifofin Allah madaukakin sarki su ne dai akwai ƙari ne akan zati, ma'ana sifa daban zati daban, saboda abin da suka dogara da shi shine wanda aka siffanta daban, wanda aka sifa daban. To anan sai yake cewa yadda waɗancan suka dogara da shi, to anan sai yake cewa in ka tafi akan cewa sifofi daban zati daban, to ba zai yi ka kaddara cewa akwai zati ba sifa ba. To dole ka kaddara cewa ko da ko ba tare da an samu bambanci na lokaci tsakaninsu ba, to dole ne ka kaddara cewa lokacin da zati take akwai ta, to akwai wannan sifa din a tare da ita. Ma'ana ba a yi wani lokacin da akwai zati ba sifa ba, amma dai zati daban sifa daban. Ma'ana ko da ka tafi akan cewa zati daban sifa daban, to baka isa ka yi tunanin kuma cewa akwai zati ba sifa ba. Saboda mene? Sifan nan kamala ce ta Allah madaukakin sarki, da haka ba zai yi ka raba Allah madaukakin sarki da kamalansa a wani lokaci cikin lokuta ba. Don haka shi yasa suka dole suka tafi akan cewa su ma waɗannan sifofin ƙudama ne, wajibul wujud ne su ma. Don haka kenan sai zama da cewa muna da ƙudama, muna da kuma wajibul wujud. Allah madaukakin sarki ƙadimi ne, wajibul wujud ne. Ilimin Allah ƙadimi ne, wajibul wujud ne. Ƙuduran Allah ƙadimi ne, wajibul wujud ne. Rayuwan Allah ƙadimi ne, wajibul wujud ne. Sai suka tafi akan wannan. To duk wanda ya tafi akan wannan ginin kuma akan wannan bigiran, sai ke cewa to wannan kuma yayi karo, ya saba da abun da haƙiƙanin musulunci ya ɗoro akai, wanda kamar yadda zamu gani daga Imam Ali alaihi salam, wanda yake cewa faqala bi ta'addudil qudama. Sai suka tafi masu irin wannan ra'ayin akan cewa muna da ƙudama mabambanta guda, wanda suka tafi akan cewa guda takwas ne.
Wa wujudu shuraka liwajibil wujud, suka tafi akan cewa akwai wasu waɗanda suka yi tarayya da wajibul wujud a wujubul wujud da kuma kasancewan su kadimai. Haka sun kaddara wa Allah madaukakin sarki abokan tarayya, ko da ku cewa sifofinsa ne, to amma sifansa daban, ai shi daban. Tunda sun ce ƙari ne akan zati. Sai ke cewa aw qala bi tarkibihi, ko kuma ya zama na cewa in ma ya zama na cewa maganansa ya lizimta shirka, ma'ana akwai ilimi, akwai Allah, akwai ilimin Allah, don haka shi ma daban ne. Akwai ƙuduran Allah, shi ma daban ne, an samu uku. Akwai rayuwan Allah, shi ma daban ne, an samu huɗu. Kaga kenan akwai ƙudama wanda suka lissafa su a matsayin guda takwas. To ko kuma ka ce la, duka waɗannan ɓangarori ne na Allah Maɗaukakin sarki. To kaga kenan kana da Allah, kana da ilimin Allah wani ɓangare ne na Allah, kana da rayuwan Allah wani ɓangare ne na Allah, kana da ƙuduran Allah wani ɓangare ne na Allah. To duka waɗannan in ka haɗa su, ka mai da Allah Maɗaukakin sarki ta'ala murakkab. Wadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ka mai da shi murakkab, ka mai da shi yana da ɓangarori, wannan ka mai da shi halitta ne ba mahalicci ba, wadda kamar yadda za mu gani. Wadda yake cewa qala maulana azza ta'ala an zalik, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki qala bi tarkibihi ta'ala an zatihi an zalik, ma'ana wanda ya faɗi ya tafi akan wannan ra'ayin ya tafi akan cewa Allah Maɗaukakin sarki murakkab ne, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya barranta daga wannan magana. قال مولانا أمير المؤمنين وسيد الموحدين علي عليه السلام، الإمام علي عليه الصلاة والسلام yana cewa wa kamalul ikhlas. Mu kalli wannan magana din, wadda ba inda zaka je ka samu irin wannan magana din face wurin Imam Ali alaihi salam da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi, inda yake cewa wa kamalul ikhlas lahu nafyu sifati anhu. Haƙiƙanin ikhlasi da tsantsar kaɗaita Allah maɗaukakin sarki shine ka kore sifofi daga Allah maɗaukakin sarki, ma'ana karkace sifansa ƙari ne akan zatinsa. Sai ke cewa me yasa dole ka kore waɗannan sifofi ɗin? Ma'ana sifofin da ka sa su a matsayin ƙari ne akan zati, haƙiƙanin tauhidi shine ka kore su daga zati. Jayyid. Sai ke cewa me yasa, dalili akan haka? Sai ke cewa li shahadati kulli sifatin annaha ghairul mawsuf, saboda hali yanayi ya hukunta cewa in ka kalli sifa zaka ga cewa sifa da wanda aka siffanta abubuwa biyu ne. Akwai wanda aka siffanta din, wanda shi wanda aka siffanta samamme ne, samuwa mai zaman kansa, wadda shin akwai sifan ko babu sifan, shi yana nan samuwa ne mai zaman kansa. Sannan kuma kana da sifa wadda ita kuma wannan sifan tana bijirowa ne akan wanda aka siffanta, ga wanda aka siffanta. Dan haka sai zama cewa yanzu wannan sifan, shi yasa ma za mu ga samuwan sifa yana buƙatan muhallin da za ta siffantu da wannan sifa din, ta yadda ba zai yi ka ga fari shi kaɗai ba, sai dai wani abun ya zama fari. Ba zai yi ka ga baki shi kaɗai ba, sai dai wani abun ya zama baki. Ba zai yi ka ga dogo shi kaɗai ba, sai dai wani abun ya zama dogo. Don haka sifa ita tana buƙatan muhalli. Samuwa kuma in ta zama samuwa ce wadda malaman mantiki suke cewa jauhar, ba ta buƙatan muhalli. To don haka in ka ce akwai zati, to kaga zati ba ta buƙatan sifa, samuwa ce a ƙashin kankanta mai zaman kanta. Sifofi kuma suna buƙatan zati. Don haka kenan kaga zati daban, sifa daban. To wannan abun da ba zatin ba, dole ka kore shi daga zati maɗaukakiya. To shi yasa yake cewa saboda sifa daban, zati daban. Sai yake cewa faman wasafa Allah subhanahu faqad qaranahu. Duk wanda ya siffanta Allah maɗaukakin sarki da irin wannan kaifiyya, to haƙiƙa ya gwama Allah maɗaukakin sarki ne da wani abu. Ma'ana yayin da ka ce Allah maɗaukakin sarki, gini akan wannan maganan, yayin da ka ce Allah maɗaukakin sarki shi daban, iliminsa daban, ƙuduransa daban, don haka kana da zati, kana da ilimi, kana da ƙudura, kana da hayat, kana da rayuwa kenan. To waɗannan abubuwan ai kowanne akan magananka zaman kansa yake yi. Don haka zai zama kana da zati, kana da ilimi, kana da ƙudura, kana da rayuwa. To kaga kenan wannan daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. To in ko ya zama haka, to kaga kenan ka gwama Allah maɗaukakin sarki da wasu abubuwan na daban wanda ba shi ba, tunda duk yi dai ka ce ba shi ƙari ne, ai ba shi ba ne, tunda sifa daban, wanda aka siffanta daban. Don haka ka gwama shi. Bayan haka Sai Imam Ali alayhi salatu wasalam yake cewa faqad qaran waman qaranahu faqad thanna. Duk wanda ya gwama Allah madaukakin sarki da wani abun da ba shi ba, to ya biyunta shi. Tunda ka ce akwai zati ɗaya, akwai ilimi biyu, akwai ƙudura uku, akwai rayuwa huɗu, ko kuma ka ce akwai zati ɗaya, akwai sifofin da ƙari ne akan zati biyu. Haka duk yayin da ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da irin waɗannan sifofin, haƙiƙa ka biyunta Allah maɗaukakin sarki ne. Ka ce akwai zati, akwai wani abun da ba zati ba, wanda sifofin da suke ƙari akan zati, gini akan wancan magana. To sai yake cewa wa man sannahu qad jazza'ahu. To duk wanda ya biyunta shi kuma, to haƙiƙa ya mai da shi ɓangare ɓangare, kamar yadda muka yi bayani. Kana da zati, kana da ilimi, kana da ƙudura, kana da rayuwa. Waɗannan abubuwan, zati, ƙudura, ilimi, rayuwa, misali, zaka ga cewa kana cewa akwai zati, akwai waɗannan abubuwan, to ka biyunta. Kana biyuntawa, to ka jazza'a, ma'ana ka mai da shi yana da ɓangarori. Saboda dole ka kaddara cewa yayin da akwai zati, akwai waɗannan sifofi ɗin. Saboda mene? Waɗannan sifofin ɓangarori ne na zati. Ba zai yiwu ya zama akwai zati babu su ba. Saboda mene? Zai yiwu akwai zatin Allah maɗaukakin sarki a lokacin ba ilimi? Zai yiwu akwai zatin Allah maɗaukakin sarki ba ƙudura? Zai yiwu akwai zatin Allah maɗaukakin sarki ba rayuwa? Don haka kenan waɗannan abubuwan wasu ɓangarori ne na Allah maɗaukakin sarki, gini akan magananka. To waɗannan ɓangarori ta yaya? Da haka saboda ka ce akwai zati, akwai ilimi, akwai ƙudura, akwai, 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 don haka ka masa ɓangarori. To wanda ya yi wa Allah maɗaukakin sarki ɓangarori fa, sai yake cewa wa man sannahu faqad jazza'ahu, wa man jazza'ahu, wanda ya ce yana da ɓangarori fa, sai yake cewa faqad jahilahu, hakika ya jahilce shi. Da haka kenan kaga a natijan niha'iyya, duk wanda ya siffanta Allah maɗaukakin sarki da irin waɗannan sifofin, gini akan sifa daban, zati daban, to haƙiƙa ya jahilci Allah maɗaukakin sarki. Ta yaya? Saboda yayin da ka ce Allah maɗaukakin sarki akwai zati, akwai ilimi, akwai ƙudura, akwai rayuwa, to abin da kake cewa fa shine, ka san in aka ce abu yana da ɓangarori, kamar yanzu muka ce kujeran da aka yi da katako, kujeran katako kenan. Kujeran katako tana da ɓangarori, tana da ƙafafu huɗu, ƙafafu ko ƙafafu nawa aka yi, tana da ƙafafu, tana da kuma wurin da za a zauna, tana da abubuwan da za su sanya kujerun su kama junansu, ma'ana ɓangarorin kujerun su kama junansu ta yadda za a iya zama. To kaga kenan kujera ce take da ɓangarori. To kafin kujera ta samu, tana buƙatan ɓangarorinta. Da Allah tana buƙatan katako da za a yi kujeran, tana buƙatan ƙusa ko abun da zai haɗa ɓangarorin kujeran, ko kuma tana buƙatan ɓangaren da zai zama na cewa an zauna, tana buƙatan ɓangaren da zai zama na cewa ya dafa ƙasa, ya iya riƙe mu, ya iya ɗaukan nauyin mutum. In mai jinginuwa ne, tana buƙatan ɓangaren da za a jinginu. To kaga kenan kujera tana da ɓangarori, ɓangaren dama, ɓangaren hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, tana da ɓangarori. To kafin kujera ta samu, dole sai waɗannan ɓangarorin ta sun samu. Kuma kujera kafin samuwanta tana buƙatan waɗannan ɓangarori ɗin. Da haka kaga kenan yanzu ka ce Allah maɗaukakin sarki yana da, tunda ka ce Allah maɗaukakin sarki yana da ɓangarori, to kaga kenan dole yana buƙatan ɓangarorinsa. Kaga kenan ya tashi daga kasancewansa Allah ya koma halitta. Saboda mene? Saboda Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dan haka Allah maɗaukakin sarki wadatacce ne. To yayin da ka faɗi wannan maganan kuma ka mai da shi mabuƙaci, wa bittali ka jahilce shi. Saboda wanda ya san Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne, ba yadda za a iya mai da Allah mabuƙaci. Kuma cewa Allah maɗaukakin sarki yana da wasu sifofi wadda waɗannan sifofin ƙari ne akan zati, cewa jahiltan Allah ne, sannan kuma mai da Allah halitta ne. Saboda mene? Saboda halitta su ne mabukata, Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne. Don haka duk wanda yake tunanin cewa zai tafi akan wannan makaranta ɗin, to haƙiƙa ya dafa toka. Saboda mene? Saboda Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne da sarihin ayan Alƙur'ani mai girma. Yayin da ka siffanta shi da sifofi kace ƙari ne akan zati, to abun da kai shine ka mai da Allah mabukaci, saboda yana buƙatan waɗannan sifofi ɗin. In ba sifofi, kamar yadda muka faɗa, ba yadda za a ce akwai zati ba ilimi, akwai zati ba rayuwa, akwai zati ba ƙudura. Da haka dole yana buƙatan waɗannan sifofin, da haka ya zama mabukaci. To amma Mu albarkacin Ahlul Baiti alaihi salam da muka ce sifofinsa ainihin zatinsa ne, shikenan mun huta. Da haka shine ilimi, shine ƙudura, shine rayuwa, ma'ana haƙiƙa ce guda ɗaya: ilimi, ƙudura, rayuwa da sauransu da sauransu. Haka ba wani abu ba ne wanda ba shi ba bare ya buƙace shi. Haka shine haƙiƙanin ilimi, shine haƙiƙanin samuwa, shine haƙiƙanin ƙudura, shine haƙiƙanin rayuwa da sauransu da sauransu. Ta haka wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan amfani da natija da za mu samu daga bin Ahlul Baiti alaihi salam, wadda za ka rabauta duniya da lahira. Maimakon ka je kana bautawa wani abu kaman gunki wadda ba shi da samuwa, kai ka kaddara shi a kwakwalwanka, za ka je kana bautawa Allah Maɗaukakin sarki cikin nutsuwa. Shi yasa za mu ga wannan maganan Imam Ali alaihi salam ne, wadda yana waɗanda yana suna daga cikin malaman da suka yi sharhin wannan khutba ɗin, Ibn Maitham al-Bahrani, wadda sharhin sa na Nahjul sharhin Nahjul Balagha yayi sharhin wannan haƙiƙa ɗin tafsilan, wadda yana wadatarwa ga wanda ya ittila'i akai. Zai dan haka jahiltan Allah Maɗaukakin sarki ne jingina masa waɗannan abubuwa. Da haka ba laifi mu tafi ya zama na cewa mun karanta ruwayan da aka karɓo daga Imam Zainul Abidin, wadda an kawo ta a cikin Nuru Thaqalain, juz'i na 5, shafi na 706, wadda mutum zai tafi hadisi na 46. Wadda wannan ruwayan an karɓo ta daga, ya ɗauko ta ne daga Kafi shi ma, wadda ruwaya ce da aka karɓo ta daga Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad zuwa ƙarshen isnadin, wadda yake cewa su'ila Ali bin al-Husayn alaihi salam, Imam Zain al-Abidin kenan, an tambayi Imam Zain al-Abidin alaihi salam cewa an tauhid, an tambaye shi akan tauhidi. Imam alaihi salatu wassalam me yake cewa bayan an tambaye shi akan tauhidi? Sai yake cewa, faqala, sai ya ce, inna Allah azza wa jal, lalle shi Allah madaukakin sarki, alima annahu yakunu fi akhir zaman aqwamun muta'ammiqun. Allah madaukakin sarki ya san cewa a ƙarshen zamani, a ƙarshen duniya, za a samu wasu mutane masu zurfafawa, ma'ana ba sa wadatuwa da imani ko abubuwan da suke sathiyat. Ma'ana kamar yadda za mu ga hatta a tauhidi akwai maratib. Wani kawai ya dogara ne da fitaransa wurin imani da Allah madaukakin sarki, aslan bai yi tunanin wata mushkila ba ma da zai iya tunanin cewa akwai matsala a tauhidi. Haka shi ba shi da wannan matsala. Wani kuma zaka ga yana son zurfafawa. To Allah madaukakin sarki ya sani a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane masu son zurfafawa. To sai yake cewa aqwa muta'ammiqun, fa anzala Allah ta'ala qul huwallahu ahad. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da qul huwallahu ahad, ma'ana suratul ikhlas kenan, har zuwa ƙarshe, kamar yadda bayani ya gabata a farkon darasin akan yadda wannan suran ta kasance ta ƙunshi haƙiƙanin tauhidi, wanda in mutum ya koma maganganun malamai akan tauhidul ahadiyya da tauhidul wahidiyya zai ga akwai magana mai faɗi mai tsawo akai. To da haka za mu ga kenan Allah madaukakin sarki ya san cewa akwai masu zurfafawa a ƙarshen zamani dangane da abin da ya shafi tauhidi, sai saukar da wannan sura din. Bayan haka kuma sai yake cewa wal ayat min awwali suratul hadid, da kuma wasu ayoyi daga farkon suratul hadid, wadda ita ce sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Jayyid. To a nan sai yake cewa ila qaulihi, ma'ana daga farkon suran sabbaha, suratul hadid kenan, har zuwa alimun bi dhati sudur, har zuwa wannan maqta din inda huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin da sauran ayoyin da suke wannan muhiti din. Haka daga farkon suran zuwa alimun bi dhati sudur, wannan ayoyin sun ƙunshi haƙiƙanin maƙuran tauhidi. Dan haka in mutum ya ɗauki suratul ikhlas ya haɗa da waɗannan ayoyin, ya sallami duk wata mas'ala da duk wani abun da yake da buƙata a cikin tauhidi, an kunshe masa su a nan, wadda Imam Zainul Abidin yake nuni zuwa gare shi, wadda zuwa ƙarshen ruwaya ɗin. Da haka wannan shine a taƙaice a dunkule abun da ya shafi mas'alan tauhidi. Da haka duk da cewa akwai wasu masail da la'alla ko ya kamata mu yi ishara zuwa gare su, Wanda shine duba zuwa ga cewa a wannan zamani namu da muke raye, da muke ciki, wadda ake kira da zamanin aulama, zamani na hadatha, za mu ga cewa a wannan zamanin akwai wasu masu gajeren basira da suke bijiro da shubuhohi akan abun da ya shafi tauhidi da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ba laifi mu yi ishara zuwa ga waɗannan shubuhat ɗin da waɗannan mutane suke ambata, mu ba da amsa a kai. In ya so daga baya sai ya zama na cewa ina ga ba zai wuce darasi ɗaya ba, shubuhohin da mutanen, ma'ana shubuhohin da Turawa, in muna so mu abbara da yare mai sauƙi, sai mu ce shubuhohin da Turawa ko waɗanda ba su yi imani da Allah ba suke bijirowa akan tauhidi. In muka kawo waɗannan shubuhohin muka ba da amsa a kansu, sai ya zama na cewa mun rufe shafin gaba ɗaya, mun ƙarisa, mun yi intiƙali zuwa ga abin da ya shafi al'amarin adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, mu ga menene imanin mu akai, sannan kuma menene makarantun malaman musulunci akan wannan mas'ala ɗin. Wanda kenan darasin mu na gaba zai kasance ne shubuhohin da Turawa suke yi akan tauhidi da kuma amsoshin waɗannan shubuhohi ɗin, wanda yayin da mutum ya yi ittila'i akan waɗannan shubuhohin da amsoshinsa, to amsoshinsu, yayin da ya je ya ji wani bature ko wani wanda ya tasirantu da Yahudawa ko Turawa yana irin waɗannan maganganun, zai san cewa to fa wannan rashin ilimi ne ko rashin bincike ko bai bibiyi mas'alolin ba ko bai samu malamai ya tambaya ba, shi yasa ya faɗa zuwa ga wannan mushkila ɗin. Wabitali in yana mutum yana da daman da zai ba da amsa, zai iya kaddamar da amsa ɗin ya zama ya warkar da shi wanda yake da wannan mushkila ɗin, in ya zama na cewa yana buƙatan ciwo ne da yake buƙatan magani. Wabitali in kuma ya zama na cewa inadi ne da kuma ƙin gaskiya, to wannan dama ba yadda za ka yi da shi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu tashi akan waɗannan shubuhohi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.